Da dai gwamnan Lagos State ba su mana adalci ba, da AS na shi gwamna bai mana adalci ba, wanda kamata yi AS ya zo ya same mu nan, mu zauna da shi, mu yi magana, gashi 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 gashi, da kuma mutanen wanda ganin mu macuta ne. Na tabbata za mu gabu gaban Allah. Ni wallahi abin da ke fata ma, Ubangiji Allah ɗauki rayuwar mu kwanan nan ba daɗewa ba, don mu haɗu da Allah. Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Alhaji Umaru na Goggo Sakkwato. Ni ne sarkin kasuwa Alaba Rago.
Ranka daɗe, abubuwa suna ta faruwa, kuma matsayin ku na shugabanni kun fito kun yi jawabai. Ba mu sani ba ko akwai wani abu da za ka ƙara.
Eh, gaskiya ina da bayani mai ƙarfi. Wato gwamnan Lagos State, Baba Jide Sanwo-Olu, ya kira ni, ni kaɗai ya kira ni. Na je na ɗauki mutum 13 muka je. Da muka je ofishin shi, ya ce ba za mu shiga duka ba, sai dai ni kaɗai. Ce a'a, ba zai yi ba, ina lidan jama'a a ce ni kaɗai in shiga ofishin shi. Na kira Lajawa, muka shiga tare da shi, muka kuma zamna da shi.
Wa Lajawa?
Chairman na Central Committee. Muka zauna tare da shi gaban jama'a. Chairman na local government na Ojo shi na ciki nan, chairman na Iba local government shi na ciki, chairman na Oto Awori shi na ciki, sarkin Ojo, Oba na Ojo shi na nan, chairman, sarki na Oto Awori shi na nan wurin, sarkin Ijaniki shi na wurin, duk muna tare da su. Ya ce, "Sarki, muna son mu gyara kasuwar ku." Na ce, "To, in za a gyara kasuwar mu, kada a sa ɗan kwangila, domin akwai wata kasuwa da ce Magatan Kowa, kun rusa ta shekara 4 ba ku yi komi a kanta ba, shekara 4 ba ku yi komi ciki ba. Saboda haka mu ba mu buƙatar a gyara muna kasuwa, mu za mu gyara kasuwar mu da kanmu." Na nuna wani ɗan kwangila wanda yake shi ke son a bashi wannan aiki. Nace, "Gwamna, wannan mutum gashi nan, ba mu son shi, ba mu son shi muna aiki, ba mu son shi muna aiki." Ya ce, "To kajiwa, mutanen Alaba sun ce ba su son kai musu aiki, saboda haka ka ƙyale su, za a baka wani aiki tunda ka sha wahala ka neman a baka kwangila." Ce, "To, Allah ya taimake ka, me za ku yi?" Ce, "Ku rubuta takarda ku aiko muna." Muka rubuta takarda, muka sa hannu, muka miƙa ma gwamna, aka miƙa mai, kuma sarakunan muka ba su aka kai mu gwamna. Da aka yi mai takardar nan, ita ce fa ake cewa mu mun rubuta takarda mun ce a rusa kasuwa. A wannan ne muka tsaya. Banda wannan bayani na cewa ba mu son wani shi mana gyara, muke son mu gyara kasuwar mu da kanmu, babu wani abin da muka sake samu. Sai mutane suka zo suka same mu nan, suka ce ai an ce za a zamna a yi taro da mu, mu kawo masu yi mana gyara. Akwai ƙungiyoyi da suka kawo mutane da za su yi kwangilat. Aka kawo mutum biyu, ana so a kawo mutum uku. Wanda aka kawo Lifakilo aka bashi, babu wani notice, ba wani shawara, ba wani abin da aka gaya muna. Sai aka zo aka fara rushe mana kasuwa nan gefen can. Ba a zama da kowa ba.
Ok, wato babu notice kenan da aka
Babu wani notice ɗin da aka ba kowa. Duk wanda ya ce maka an ba mu notice za a rushe kasuwar nan mun sani, wallahi ƙarya yake maka.
To, ka gani, in ma an ba da notice, ba wanda ya kamata ma ya sani fiye da kuma.
Ka gani, kuma na gaya maka, duk wanda ce kasuwar ce gwamna ya kira ce, ƙarya yake, kowanne shi. Saboda haka ina so ka sani, wannan dai zalunci ne an riga an muna. Sannan mu ma mun san za mu gamu da Allah. A duk mahalukin da yake zargin ni dai ban ce wani ba da cewa ni na karɓi kuɗi ko na sa an yi wani kaza, wallahi ba zan yahe ma kowa ba sai mun gamu ga Allah. Ina roƙon kuma Allah an shi rayuwar mu da gaggawa mu je mu same shi. Abin da ke buƙata kenan. Saboda billahi lazi la ilaha illa huwa, naira sule 5, naira 1000, naira miliyan 1, wallahi ban taɓa ansa ga hannun kowa ba akan ayi wani abu kasuwan nan. Allah ya sani, wallahi Allah. Ko ban ba da shawara a je a rusa mana kasuwa ba. Ni abin da sani cewa a zo a ba mu dama mu gyara kasuwan mu da kanmu. Abin da sani kenan. Banda wannan ba san komai ba.
Saboda haka alhamdulillahi, jiya, shekarun jiya zan ce, dan Majin Kano ya kira ni, ya ce Sanusi ya ce ya kira ni.
Sarki Sanusi.
Sarki Sanusi ya ce shi kira ni mu yi magana da shi. Sannan yau kuma ƙungiyar dattawan Arewa ta aiko wakili ya same ni, su ma za su zo ranar Asabar su same ni akan wannan magana. Abin da ƙara jaddada masu jama'a su sani na duniya, ni dai idan har akwai cutar nawa a Alaban nan, Ubangiji Allah mai sami ita gare ni. In kuma wani ya cuce ni, wallahi ba zan yashe mishi har ila yau ne. Babu, ba zan yashe ma kowa ba, Allah ya sani. Idan an taɓa bani naira guda akan kasuwar Alaba za a yi, Ubangiji Allah ya tori asiri da ni da zuriya ta gaba ɗaya. Saboda haka ban taɓa yi ba, ban kuma taɓa sa raina ba akan haka, ban kuma samu wani hannu cewa ka zo ka rushe Alaba mu samu wani abu ba. Allah ya sani. Ni na san cewa duk wanda aka ce shugaba ne, duk wanda aka ce wani shugaba ne na jama'a, to aikin jama'a baka iya, baka gama, baka bari jama'a ba su yaba maka. Don haka ne ƙyale kowa, ban ce kala. Sannan kuma bai yiwuwa kai kana gudu ka wai ga baya ga mutane bai da kai da gudu ka rasa yin gudu. In ka wai ga baya kowa, me za ka yi? Sai ka tsaya waƙa. Abin da ya sa na ja birki, ba mai gani ya ce kaza. Duk taron da ake nan, ko wurin ciyaman lokacin gama, ko wurin wani, ko wurin wasu mutane, wallahi ban taba zuwa ba, ban taba zuwa ko ina ba, kowa ya sani nan.
Na ranka daɗe, yanzu da sarkin mai martaba Sarkin Kano ya tuntuɓi wannan fada taka mai girma da kuma ƙungiyar Arewa, dattawan Arewa, wannan yana nuna cewa kenan za a samu maslaha kenan cikin sauƙi. Menene buƙatar ku? Me kuka faɗa musu kuma me suka yi alƙawarin su?
Abin da jama'a ke buƙata shi ne ke buƙata. Ni ban da abin zance sai abin jama'a suka ce, domin irin wannan magana shi ke kawo maka matsala. Sarki ya ce kaza, sarki ya ce kaza. Abin da sai dai a kaina nake magana. A gidan Bambaɗo, gaban Bambaɗo da mutanenmu da yawa, wannan wanda aka kawo shi zai mu da kwangila na daga bayan nan, da ce kai ka taɓa mu naira guda? Ya ce wallahi bai taɓa wani sisi ba, ko ba mu abin da haɗa mu da shi. Saboda haka ni ina so mutane su sani cewa inda muna da haɗin kai, wallahi tallahi haka ba za ta faru gare mu ba.
Wato kai ma ka yarda da cewa akwai matsala, rashin haɗin kai shi yake janyo?
Akwai matsala, akwai matsala gaskiya. Saboda Allah, bai yiwuwa mutum ya sa ka gaba ka taka mai takalma, ina zai tahi? Ka sa mutum gaba shi na taya kana taka mai takalma, aikin banza ne. Sannan mun sani cewa akwai mutanen da suke cewa yan gani na iya, sun iya, ba su iya komai ba. Sannan ka sani Sanusi Lamido Sanusi, Sarkin Kano, ya ce zai zo nan ranar Alhamis.
Gobe kenan?
To ban sani ba gobe ne zai zo, amma an ce za a kira ni an jima a gaya min in zai zo, sai mu samu mutane a same shi. Abin da aka faɗa miki, dan Majin Kano shi ya gaya min wannan magana. Saboda haka dattawan Arewa kuma ran Asabar za su zo nan. Ina son jama'a su gane. Sannan ciyaman na local government ya ce mu je gobe mu same shi. Na tambaye shi, shi ma wallahi tallahi bai san komai ba, wanda ke gaya min in za a yi wani abu na kasuwar. Abin da ya gaya min kenan. Amma cewa ba mu da Wallahi abin da ya ce.
Chairman na local government ya ce bai san komai game
Sannan masu cewa ba mu da takarda, ba a ba mu takarda ba, kowa ya faɗi ƙarya yake.
Ya yanayin takardun yake?
Muna da takarda wanda aka ba mu tun da daɗewa. Shugabanninmu na wanda suka kawo kasuwan nan, akwai takardun da aka ba su. Aka kawo mutum kasuwa irin wannan a ce bai da takardar da riƙe, akwai ta. Wannan da yadda aka kawo mu da ita, ai ita ce mujahidi, ita ce muna da ita nan ga hannunmu, ba wai babu ta ba.
Takarda daga wata?
Daga state government.
Gwamnatin tarayya.
Gwamnatin tarayya ita kawo mana wannan takarda.
Wani malami ma da na gani ya yi wa'azi yana cewa watakila ba takardu ne kaza kaza.
Ba haka ba, ba haka ba ne. Ko ya faɗa ma faɗa ne abin da ya ga dama ya faɗa, ba abin da kowa ke faɗi ba. Yanzu ga na gaya muku cewa ni ba a taɓa ko ba. Wasu na cewa na karɓi kuɗi, kuma na san ba za mu gaba gaban Allah da su. Haka ne ba? Saboda haka wannan bayanin da nake gaya maka, wallahi banda wannan bayani babu wani. Da dai gwamnan Lagos ta ba su mana adalci ba, da AS na shi gwamna bai mana adalci ba, wanda kamata yi AS ya zo ya same mu nan mu zauna da shi mu yi magana, gashi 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 gashi, da kuma mutanen wanda ganin mu macuta ne, na tabbata za mu gabu gaban Allah.
Ni wallahi abin da ke fata ma, Ubangiji Allah ɗauki rayuwar mu kwanan nan ba daɗewa ba, don mu haɗu da Allah. Allah.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi abin da ke buƙata kenan.